Kai haƙuri, na barka a tsaye ko?
Ba damuwa, ba matsala hajiya.
Ya haƙuri. Kuɗin da nake da shi ne wallahi na nema sama da ƙasa na rasa inda suka shiga. Ko za ka bar wankin sai gobe ka zo ka yi?
Ba matsala hajiya, abinda ba yau aka soma ba, nan yi ba matsala hajiya.
To shi kenan, ka tafi da shi, in ya so ma ba za ka iya yi yau ba, ka bari zuwa gobe sai ka mani.
Ba matsala, zan yi hajiya, ba matsala. Sai an jima.
Ok, to yayi, na gode. Dai na san na aje kuɗin nan a cikin gidan nan. Amma na nema sama da ƙasa na rasa. To ko wani ɗayan ne sake zuwa ya janye kuɗin? ‘Yan mata?
Wai wannan wani irin abu ne?
Ummi?
Ta yaya ma za a yi hakan ya faru?
Ke Ummi, ni fa na lura tun da kika shigo sai tsaki kike ta yi, na kasa gane kanki. Wai me yake damun ki?
Ai idan a yau ne ba za ki gane kaina ba kwata-kwata wallahi, kaina ya ɗau caji.
Oh, me ya faru? Me yake damun ki? Gaya mini.
Yayana aka rufe, 'yan sanda suka kama shi.
Dan Allah. Shi kuma da laifin me aka kama shi? Naga shi bai damu da harkan jama'a ba ma.
Babur ɗin abokinsa ya aro aka sace, shi ne aka kama shi sai ya biya.
Ke, Ummi, jiya da muna tsaye da Anas, naga an wuce da wani wai ɓarawon babur, ko shi kuma waye shi?
Kiya tambaye ni in tambaye wa mama.
Au, to naga ai shi ma an ce babur ɗin ya sato. Naga polisa sun tasa shi a gaba wai saboda ya yi satan babur, kuma Anas har da guduwan shi saboda yana tsoron ɓarawo.
Yana tsoron ɓarawo?
Nan police station ɗin gangare dai aka tafi da shi.
Salamu alaikum baba. To sai na zo. Wai ke da gaske kike?
Haba Ummi, ai kin san ba zan miki ƙarya ba.
To ai idan ko haka ne, police station zan tafi yanzun nan. Ban ga ta zama ba.
Amma dai a tsaya a yi bincike, kar a aiwatar da gaggawa.
Mama, akan yayana ba abin da ba zan iya yi ba. Sai an jima.
Wato ka gane, ba wai dan ɗana ba ne. Amma dai na tabbata wannan ba shi ya sace babur ɗin nan ba.
Mu ma ba tabbatarwa muka yi ba. An kawo mana shi ne ana zargin sa. Mu kuma muna bincike a kai, duk abin da bincike ya ba da za ka ji.
Yadda na gaya muku dai shine babu abin da na sani game da ɗauke babur ɗin nan.
Yaya gudu shigo abinka ba sai ka ɓata bakin ka ba, ni kaina na tabbatar da ba kai ka saci babur ba dan na fi kowa sanin halinka.
Kin ga mu ba da kai muke aikin mu ba, sai mun yi bincike. Dan da ba mu bincike tuni mun rubuta wasiƙa mun mika shi kotu.
Amma babu wani abin da za a iya yi.
Kuma dai me zai faru sai an yi bincike. Yanzu mu ma za mu mai da shi cikin sel alaji.
Ba yi bincike. A yi bincike.
Assalamu alaikum.
Yauwa, gashi ma ya zo.
Wannan shine mai babur ɗin?
Tabbas shi ne mai mashin ɗin.
Ai an ma ga mashin ɗin.
A ina kuma?
Wallahi an gan shi a bakin kasuwa.
Allah na gode ma. Allah na gode ma.
A sake shi, ba shi ba ne.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Shi ne sai da mashin ko kuma wani ne?
A'a, ba shi ba ne ya je. Wani ne ya kai zai siyar. To da ya je zai siyar sai hukumar kasuwa ta kama shi. To bisa binciken da suke dama na kai musu receipt ɗina a matsayina na mai mashin. Yanzu haka sun kira ni sun ce in je in karɓi abuna.
Ok. Ba shi kayansa.
Ya ga kenan.
Kai wallahi banza ne wallahi.
Ko ta tashi ne?
Kai na wannan gayan don uwarsa har ni zai rubuta? Ya gaya masa mashin ɗin mutane na sata ne, amma sai da ya je jefa mutane a wahala. Yana ina da Allah ji ka fito min da shi.
Babur ɗin sata kuma?
Hau, kana nufin ka ce baka san kana tare da ɓarawo ba ne ba koya? Aye, kana nufin ka ce baka san ko ɓarawo ba ne ko me?
To ai baya gida. Kuma ni na ma ɗauka kuna tare.
Shikenan. To ni na fi ƙarfin arena ma hankali, ko baka ji ba na ci uwar yaro ya rena ma hankali. Kaga malam da Allah ji ka fito min da shi.
Tun daga na tsaye da kai, na ce maka bayana ai bayana. Ka san ba zan riƙe shi ba.
Shikenan yayi kyau. Idan ya zo ka gaya masa cewa ya je kawo mutane kuɗin su. Idan bai kawo kuɗin nan ba wallahi sai na bubbuga masa makaman nan har kai sai ta shafa. Ko baka ji ba?
Ya ga ya tafi. Ya tafi. Ka je gani mana. Da kake tambaya ta ka je gani mana. Wannan cin mutuncin har ina? Na ce da kai sato kayan mutane kai ka ce ba satowa kai ba.
Na gaya maka babur ɗin nan ba satowa na yi ba.
Ta yi gwanda ɓarawo. Wallahi gwanda ɓarawo da kai. Da kai da aka amince ka ci amana. To gaskiyar magana ba zan ci gaba da zama da kai a irin wannan halin da kake da shi ba. Don haka dukkanin wani abu da ka sani naka ne a wannan ɗakin, ka tattara baki da duk wani abu da ka san naka ne ka fita ka bar min ɗaki. Ko ni ma zan samu damar da zan ci gaba da harkokin gabana da karatuna, domin ka san ba wata uwa kake tsina min ba, ba wani ilimi kake da shi ko wani karatu da zan ce kana koya min ba ina karuwa da kai.
Salau, ka san me kake faɗa?
Ka san da ni na faɗa, ba kuma wani aka turo ya gaya maka ba, daga baki na maganar ta fita. Kuma na gaya maka idan har baka yi wasa ba, dukkanin halin da kake ciki sai na gaya mama. In ya so duk irin sanda take maka sai ta canja shi ta mai da shi kan wani.
Dan Allah ka gaya mata, sai me in ka gaya mata? Uwa ta ce ita da za ka gaya mata zan tsorata?
Ba uwarka bace, amma wallahi ka ji kunya. Ka ji kunya, sata, sata. Ka duba gani. Duk sace-sacen da kake da ɗauke-ɗauken da kake yi, na rasa gidan uwar da kake ka kuɗin domin ba sa tsina ma komai sai wannan ɗamammun rigunan da wannan wandunan kamar an tayo manomi daga gona. Ka je in ka ga dama ka canza siffa ka baki ɗauko mata ɓera sai in san cewa kai ɓarawo ne.
Aikin banza aikin wofi.
Wallahi an ji jiki.
Malam ina sane fa. Ni ban cika sa hanzari cikin sana'ata fa saboda gudun rudewa. A'a.
Baka da lissafi ne?
Kai bari ka ji fa. Ko a makaranta ma lissafi baya guje mun. Bari ka ji. A'a.
Kai ka cika surutu da Allah ban zan tafi.
To abin da zaka gaya mun kenan.
Salamu alaikum.
Yarinya ummi ummi adan gari.
Malam Nura mai shago ke. To Malam Nura mai shago ya gajiya?
Yan mata adan gari malam ummi lafiya lau wallahi.
Ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah.
Ko ka kama man da na ce ka kawo min? Ka manta.
Wani mai ke wani mai ke na manta.
Man kitso mana.
Au man kitso.
Eh mana.
Ha ba yanzu kisa na tuna yi. Ai man kitso na kawo. Ko me ma malam zan iya manta ko ni a kasuwa ai ba zan manta da wannan man ba insha Allah.
Me za a baki? Chocolate. To a ba mu.
To malam na gaji.
Ka bata chocolate ɗin abu.
Chocolate ne to ba za a rasa chocolate ba nan gurin.
Eh.
Akwai chocolate a nan gurin. Wannan yarinyar fa yake kyakkyawa da na ganki da ita fa.
A'a ba ƴata bace wallahi na isa haifa irin wannan.
A haba da Allah.
Amma dai kamar ƴa take a wurina.
Ya Allah sarki.
Sunanta Ummi.
Abu mi sunanta? Umi umi.
Ummi riƙe mu je.
Umi umi. Umi umi.
Kina ba ne mu mana.
Ban yar mu mana, sai mana.
Yarmo. To.
Ɓarawon sauran babban ɓarawon, kuma na tabbata ba za ki so a kama shi ba.
Kamar ya ban gane abin da kike nufi ba.
Ba za ki gane ba sai ya biyo ta kanki.
Sai ya biyo ta kaina. Ki fahimtar da ni abin da yake faruwa.
Ɓarawon nan dai ba wani ba ne. Anas ɗinki ne. Shi ya sato babur ya saida wa Abba Ashana wanda kika ga an kama shi.
Anas. Ke Ummi, kin ga fa ba ma irin wannan wasan da ke. Sharrin naki har ya kai ga kiwa Anas sharrin satan babur?
In rasa abin da zan wa sharri sai Anas? Wanda bai kai ba? Ke kanki tausayin shi kike ji kike soyayya da shi ba dan kina so ba. Dan ba tsaran ki ba ne shi ba. Ko da yake an ce so hana ganin laifi.
Ta yaya zan yarda da maganar da ke gaya mini gaskiya ne?
Ke da kanki kika faɗa min akan Anas ya ce miki shi yana tsoron ɓarawo.
Tabbas ya ce mini yana tsoron ɓarawo.
Mama, you're not a kid. Ki nazari da tunaninki, za ki iya ganewa me ke faruwa.
Lallai biri ya kama da mutum. Ko da sa hannun shi a cikin wannan satan babur ɗin da aka yi ko kuma ya san wanda ya saci babur ɗin. Amma ya hakan zai kasance? Me yasa Anas zai mana ƙarya? Me yasa Anas ya zama ɓarawo?
Ana ta bugawa mutane ba ku buɗe ƙofa ba da Allah. Ha ba da Allah. Ko da akwai kuɗin ki ne a cikin gida?
Me ya kawo wannan maganin kuma? Ka tashe ni ina bacci. Ba maka ƙorafi ba, kai za ka min ƙorafi?
Ka ji wannan. Ko da yake ba zan yi mamaki ba, dama an auro ki ne kawai ki zo ki ci abinci, ba kya ganin ma mutanen gidan da mutunci. Ko?
Ai wanda nake kula da shi ya sani. Wai me yasa ka rena ni haka ne? Me na maka?
Na rena ki? Allah da ya sa baki kuskuren kallo na a matsayin ƙanin mijinki ba. Ke wallahi idan na so babu abin da ba zan iya yi da ke ba.
Me?
Dan ban taɓa kallon ki a matsayin matar yayana ba. Kawai ina kallon ki ne a matsayin ya mace. Ko baki ji ba? Kuma idan ya so in ya zo ki faɗa masa ni ma ai akwai kuɗin gado na a cikin gidan. Ji wannan da Allah. Ko da magana ne?
Akwai matsala.
Matsala? Wace iri?
Abba.
Ina ta tunanin ranar da wannan matsalar tsakaninki da Abba za ta mutu, ku zauna lafiya. Amma har yanzu ban samu wannan ba.
Gaskiya zuciyata ba za ta iya ɗaukar irin rashin mutuncin da yaron nan yake min a gidan nan ba. Kawai dan ina aure da yawansa. Ya zo ya ci mutunci ya faɗa min maganganun da babu daɗi.
Ubana?
Eh, an gaya miki a tsoron ki nake ji?
Ko da yake ban ga laifinka ba, ɗan shaye-shaye ne.
Ka ne tabbatar nan ne gidan ko?
Eh, nan ne gidan.
Ka tabbata da nan ne ko?
Nan ne.
Damun tun ɗazu muke ta zaman jiranka, da dai da gashi ka fito.
Sai kuma gashi a tunanina ni dai ban yi da wani cewar za mu haɗu yanzu ba.
Eh, dan baka yi za ka haɗu da wani ba. Amma baka san ɓarnar da ta ɗauko mu ta kawo mu zuwa gare ka ba. Domin ka san komai dalili ne yake haifarwa.
Haka ne. Jikina ya bani. Abba ne ko?
Abba ashana ba, domin idan baka ƙarasa ashanar ba, ba za mu tabbatar abin da ya mana ba.
Dan Allah me yi muku?
Sata ya mun, sannan kuma ya haɗa da dukan yaro na. Yanzu yaron ma yana can gadon asibiti.
Ni kuma ɗana ya sa a kwalta yi ta rarrafe duk ƙafarsa gashi ta kumbura, yanzu na an kai shi asibiti za a yi scanning.
Yanzu don Allah duk ku yi haƙuri. Da Allah ku yi haƙuri. Bara in shiga gida in fito. Daga nan sai mu je asibitin tukunan mu ma je wurin scanning ɗin ko?
To shi kenan, ka fito.
Wani a dinga jawo yaro kunne gaskiya. A dinga ja mai kunne.
Yara kawai ba sa ji.
Ba ruwanmu da ɗan.
Daga dawowa ka da rana ban da lokacinka a cikin gidan nan cikakke, kullum maganan Abba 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 Abba, baka da wani magana a gidan nan sai maganan Abba. Gabaki ɗaya ka kwashi farin ciki na ka zuba ma Abba.
Ɗan uwana ne, jinina ne, kuma ya kamata duk wani abu idan ya taso nashi in tsaya masa.
Ko da yayi kuskuren?
Ko da ya yi abin da ya fi kuskure. Ba za ka taɓa wurgar da ɗan uwanka ba. Ko kin taɓa ganin inda hannunka ya riɓe ka jefar da shi? Abin da nake so ki sani shine ba zan daina yi masa addu'a ba.
Addu'anka baya tasiri, shi yasa kullum abu lalacewa yake yi.
Za ta yi tasiri wata rana idan yana da rabo. Zan je in kashe wannan wutar da ta taso tasa. Kin san ɗan uwa kuwa? Kin san jini ɗaya?
Allah ya ba da sa'a.
Amin. Ina zuwa.
Ka tsaya gabana baka ce min komai ba.
Ka ce na rabu da so-called ɗakin ka ko? Kuma in yanke duk wata alaka da take tsakanina da kai, kuma na yanke. Amma me yasa kake bibiyar abin da nake so? Bayan ka nuna cewa ka tsane ni.
Anas, ni fa ba tsanarka ne ba. Kawai halayenka ne ba na so, da ma wani mai irin hali naka shine na tsana, ba wai kai na tsana ba.
Fine. Ka tsani halina. Ko ba haka ba? Ka tsani halina. To ina son in gaya maka. Daga yau sai yau. Daga yau sai yau, kar ka ƙara zuwa gurin mama. Sannan kar ka ƙara bibiyar ta. Idan ba haka ba wallahi za ka ga bacin raina.
Ɓacin rai kuma na me? Ɓacin rai na me? Kai yanzu har kana da wata madafar da zaka iya tabbatar da mutum ɓacin rai? Kai da ka san ba tsoronka nake ji ba, a kuma da ke ba za ka dake ni ba, sannan ba wata ƙwaƙwarar sana'a kake da ita wanda za a ci za ta maka maganin takaicin halin da kake ciki.
Salahu, na gaya maka. Ka fita daga harka ta gabaki ɗaya. Idan ba ɓacin rai kake son ka game da shi ba wallahi.
Ka yi tunani. Ka yi tunani da hankalinka da kuma ƙwaƙwalwarka. Idan da ni ne na riƙe kamar yanda yanzu yanda ka riƙe ni, ya za ka ji a kanka? A idanunka. Jarumta ce, amma abin da ke cikin zuciyarka tsoro ne. Tsoro ne cika zuciyarka fal naka sake ni tun kafin nuna ma ainihin kalatawa. Ka cika ni na ce.
Na dai gaya maka, wallahi ka rabu da ita.
Ke ce Ummi ko? Eh? Ke ce wanda kuka zo tare da Ummi?
Eh.
Me yake so a baki ne yanzu?
Chocolate.
Chocolate ko? To zo mu je ciki.
Wai kai dan Allah baka da wani magana ne sai maganar mama? Nace ko son ta kake ne?
Akwai laifi ne idan na so ta?
Amma dai ai wannan cin amana ce tunda ka san ai budurwar abokinka ce ko?
Ba za ki gane ba ne Ummi. Ni Allah ya jarabce ni da tausayin mata, tsofaffi da kuma ƙananan yara. Wanda ma suke gaban iyayensu kenan. Balantana ita da ta baro iyayenta ta zo ta haɗu da tsautsayi.
Tsotsayi kuma?
Tsautsayi mana. Domin zama da Anas ɓarawo ai tsautsayi ne ba ma ƙarami ba.
Kai ne kake faɗan hakan yau da bakinka? Oh, saboda kana son budurwarsa ko?
Ba za ki gane ba ne Ummi. Matuƙar ba raba su ne tare da shi ba, ba za ki fahimce ni ba. Domin ba zan zauna in zira ido yana cutar da 'yan mutane ba.
Amma ko ka bani kunya.
Abun kunya matuƙar ba ni na fara ba. Baya bani tsoro domin ni ma tarrawa ne ana yi.
Gaskiya dai ka canza shawara. Duk da dai bai da hali mai kyau, bai kamata a masa haka ba.
Ummi, matuƙar so zai kama ka babu ruwan shi da abota 'yan uwantaka. Ba zai yi shawara da kai ba. Domin ni tsakani da Allah nake santa. Shi ko yana santa ne domin abun hannun da iyayenta suke da shi. Kin ga kuwa ni da shi akwai bambanci.
Da ma Allah zai sa ka gane, ka so a so ka shine soyayya, mutum ya so inda ake son shi. Domin hakan ne zai sa ka kauce wa koshin wahala.
Ba za ki fahimce ni ba Ummi.
Ai baka bi hanyar da zan fahimce ka ba.
Dan Allah ka ajiye.
In ajiye? Allah sarki, to ba zan ajiye ba, ko za ki karɓa? Gashi karɓi. Na kwana biyu kamar kina tunanin kina da ƙarfi ne. Ko za mu gwada ƙarfi da ke ne?
A'a, yi haƙuri, amma dai ka ajiye.
A ba zan ajiye ba. Ina garin ɗin ma kamar ba shi ba ne. Wannan fa.
Ban san me yasa nake jin daɗi ba a duk lokacin da nake tare da kai ba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
To me yasa haka?
Ban sani ba, ni dai kawai abin da na sani you are special among friends ɗinmu. Shi yasa na neme ka zo ka taya ni hira.
Ummi kenan. Kamar dai akwai abin da kike so ki gaya min wanda kika ɓoye baki faɗa ba.
To menene?
Sani ba shi sa na tambaye ki.
Ke Ummi, me kike yi a wurin wannan mugun beran?
Ya ba shi ba ne fa ɓarawon ba fa abokin.
Ke da Allah yi min shiru da Allah, baki sani ba cewa abokin barawo barawo ne? Me marabin faɗa dambe? Ni za ki yawa? Malam, zan maka shiri na ƙarshe. Dan Allah dan ya rasu wallahi wannan kanuwa ta ce ban san sake ganin ka ƙofar gidan nan. Idan kuma ka ji duk abin da biyo baya ka sani kai ka janyo kanka. That's last one din da zan ma kenan.
Kai haƙuri. Ba na tunanin hakan za ta ƙara faruwa.
Shi yafi ma sauƙi.
Anas ya cuce ni. Anas ya cuce ni ya ɓata min suna. Me hakan yake nufi?
Menene? Me yake faruwa?
Ke ko? Wallahi wallahi idan na sake ganin ki da wannan ɗan iskan wallahi duk abin da ya biyo baya ki ka janyo kanki.
Lahiya me ke faruwa?
Rabu da ita munafukar banza munafukar ita ta san abin da ya faru ai. Wai wa'anda suka sace babur last time suka janyo min masifa har sai da ta kai ni ga sel wai su take sai da su a ƙofar gida suna zance.
Kuma ba shi ba ne fa ɓarawon ba fa abokinsa ne ya saci babur ɗin shi ba shi ba.
Ba ki kishin ɗan uwanki.
Rufe min baki.
Ba wanki ba ne ba? Ko ma dai menene? Ai shi yasa aka kai wanki gidan sel ko? Ko kin mance? Wanda ya jaza aka kai ɗan uwanki sel kuma shi zaki zai gaito kashi na ko gidan?
Umma wallahi in kin gan shi ke kanki kin san mutumin kirki na ba mutumin banza ba ne.
Wallahi zaki ga abin da zai faru da ke.
Ko ma dai menene? Shi wanki ne. Kin ji abin da na gaya maki?
Umma ya fiye takura wallahi sai ya dinga takura ni ba na son abin da yake yi wallahi.
Ko ma dai menene shi ke gaba da ke ai ko?
Haka ne kam, ai dama karatu sai da sana'a. Kar ka buɗe mishi ƙofa.
Me yasa ba ki son a buɗe masa ƙofa?
Ba na so ya shigo ne.
Saboda me?
Saboda ina so in ƙaurace mishi, ko yin hakan zai sa ya canja halin shi. Da na gaji da mishi faɗa.
Kina ganin zaki iya?
Zan jarraba na gani.
Haka ne. Ko da ke ni yanzu ba wani wai shiri muke da shi kamar yadda kika sani a da ba. Gaskiya komai ya canja.
A kan me? Saboda halin shi ko kuma?
Halinsa ne janyo. Da kuma zargin da yake ko soyayya muke tare da ke.
Kuma ba haka ba ne ba, gaskiya ce kawai ta haɗu da gaskiya.
Ni ma da shi na gani.
Yi haƙuri, kaga na sha'afa ko ruwa ban kawo maka ba, ko dan ina azumi ne?
Babu komai. Allah ya haɗa mu aladan.
Kaga fa ni yau yanda ka gani yau bani da ko sisi, ban san ko an sha ruwa ma da me zan sha, sai dai in sha kawai baƙin ti.
Hakin ban dariya. Tun ara miki mana.
Ka ara ma kuma banda kai da abinka dan makaranta ina ya ga kuɗi.
Amma dai duk da kin san cewa ni dan makaranta ne ina sana'a. Ina yan ayyuka na. Tunda haka ne baki da kuɗi sai in ara miki. Duk da dai cewa kuɗin ba hannuna suke ba sai mu je gida suna hannun umma. Sai na karɓa in baki. Ko kuma ma ki zauna a can ki sha ruwan tunda kin yi alƙawarin zaki je ba kuma ki je ba.
Haka.
Ko kina tsoron mutum da kika da gani da ke?
Ina tsoron shi kuma nake barin yake gani na da kai muna yawo.
Ha to na sani sai ki shirya mutum.
Dan ba ni minti 2 kacal.
Na ƙara miki uku.
To shi.
Mama.
A'a. Hajiya Ummi, daga ina haka? Allah daga nan ƙasan.
Hajiya Ummi.
Mai girma Salawu.
Ya kika wuni?
Lafiya ƙalau.
Ummi a kwana biyu.
Lafiya ƙalau wallahi. Ana na hango ku daga nisa na ta tanke da mutumin ne. Ashe ba shi ba ne ko da yake yanayin su ma duk ɗaya ne. Kin san abotan ta nisa kamar ma ɗaya yake koma.
Kya ji da shi ne.
Kama kina ji da shi dan na san kina son sa sosai kamar ranki.
Banda ke da abinki sau nawa zan gaya miki ba zan sake kula shi ba har sai ya canja halin shi.
Amma fa yanda kuka ta wannan babu wanda zai gan ku bai ce saurayi da budurwa ba ne.
Da zaurawa ne?
A'a ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai dai ana sai gan ku ba zai ji daɗi ba.
Haba ke ma dai, waye bai san Sallahu abokin Anas ba ne, ta ya zai yi kuma a ce in fita da abokin shi?
Rabu da ita. Ai ko da hakan ma za ta faru. Ba za mu ɓoye ba. Za mu fito mu bayyana kowa ya sani. Domin an ce ciki da gaskiya ko wuƙa ba ta huda shi.
Haka dai kace.
To wai ma me ya kawo wannan magana? Ina tun a baya na gaya miki ba za ki sake gani na da shi ba har sai ya canja halin shi.
Ke kin ga matan ɗan giya ma kullun sabuwar soyayya balantana ke? Ni da a gani na yafi dacewa kowa ya so wanda yake son sa.
Gaskiya ne maganar ki, ko kuma in ce ni gashi kun tsare ni zani masallaci ba da wannan zantukan naku na mata da ba sa karewa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, Malam salam. Ina gajiya lafiya lau.
Sani.
Ina gajiya.
Alhamdulillah wallahi.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Hajiya mama.
Na'am Hassan.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
La kwana biyu na ga ba kya zuwa shago kina sayayya ko lafiya?
Wallahi lafiya kalau, kawai na dan fada kwata ne kwana biyu, amma ko an jima ma za ka gani zan zo cin bashi.
Saboda na ga ku manyan mata ne daman manyan shaguna kuke zuwa kuke yi sayayya ko ba haka ba?
A wallahi ba haka ba ne, za ka gani insha Allah an jima ba.
Wallahi. To shikenan.
A'a.
Malam Salahu kwana biyu kwaina ya jima da karewa baka kawo min ba.
Lafiya, ina fata ba matsala dai ko?
Ba matsalan komai, kuma ko da matsalan ma kai ai babban customer ai za a kawo maka. Haka da mu za a kawo maka.
Allah sarki. Ta shi kan sa jima madalla.
Masha Allah, sai an jima.
Manya masu baya kwai.
To kaga, ni ma barin ku zan yi tafi yanzu.
Da ma dai ya fi miki. Sai da safe to.
Sai da safe kuma?
Yi.
Sai mun haɗu dai.
To sai an jima. Ah, masha Allah. Ta ina kuka fito, nan ne ko nan?
Amma dai mu fitar da
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A ummi.
Na'am, Anti Binta.
Sannu da sannan ki. Ya gida?
Lafiya ƙalau. ‘Yan mata zo.
Ya su mama?
Zo mana walida.
Wanda zaki gaishe da anti Ummi.
Zo mu gaisa.
Ko?
Lafiya ƙalau, ya kike?
Ko cire
Ina wuni? Lafiya ƙalau Ummi, ya kike? Ya sanyi?
Yara kenan.
Anti Ummi, ya na ganki hannun banza ba ƙullun kananzir?
Ke dai bari wallahi Ummi. Da yake yau ba da yawa kananzir ɗin da na ƙulla. Kasuwar tamu sai a hankali. Duk masu sai da gawayi sun karɓe mana kasuwar.
Wallahi haka abin yake.
Wallahi sai a hankali. Ummi, ni kuwa nace shekarar ki nawa da fara karatu yanzu?
Shekara na 2 kenan.
Ha? Kin ga abin ba wahala, kwanci tashi.
Ai abin ne sai da haka, sai da raba kafan, ba haka ba sai a hankali wallahi.
Eh to haka ne kam. Na ji an ce wai wani mai kuɗi kike so.
Faɗa ce ta mutane, ni babu wani mai kuɗi da nake soyayya da shi.
To, kin san abin ne na duniya Ummi, baya buya da na alheri da na sharri.
Kin ga Anti Binta, ni dai dan Allah ki bar wannan magana, ni ba na so hakin sa gaba na ya faɗi wallahi.
To shikenan an barta.
Walida, yau ban kawo miki alawa ba ko? Ki haƙuri, an jima zan ba Abbati ya kawo miki, kin ji?
Ummi, je ki ɗaki ki ɗauko mata ruwa ko? Yi sauri.
Ni na ma 'yar gida ta laifi yau ban kawo mata alawa, tana fushi da ni.
Kin ji dai na gaya miki, ki gaggauta maza maza ki dawo gida. Ina da abin da zan tattauna da ke wanda zai iya fin zaman ki muhimmanci.
To Abba, amma kaga mun fara test, gwara in na gama test ɗin sai in zo. Zan zo zuwa ƙarshen sati.
Babu damuwa, a gama lafiya. Allah ya ba da sa'a, amma ki tabbatar kin zo fa. Dan babu wani uzuri da zan saki.
In Allah ya so ya yarda zan zo, Abba.
Allah ya miki albarka. Ki tabbatar kina kula da abubuwan da na gaya miki.
To Abba, na gode.
To yanzu ya kake so a yi masa ne?
Kawai ni san nake a illata shi ta yadda lokacin da ya ganna kawai sai ya tsorata.
Kar ka damu, in dai wannan ne ai ba wani abu ba ne ba. Yadda ya kamata a yi za a yi.
Hasarin da hankalin da suka mun kuwa. Eh, wajen awa 2 ina jiran sa a bakin ƙofar ɗaki. Yana ciki da shi da ita, ina ta kwankwasawa amma sun ƙi su buɗe.
Har uba. Kuma ka ƙyale su. Ai wallahi in ni ne sai na bubbukai, sai na ma balla ƙofar, kuma me zai faru ya faru. Ha ba Alhaji, sun mai da kai a jawo kawai.
Kawai dai bana son su ɗauke ni irin zogalen nan ne, ka gane, yasa kawai na ɗaga musu kafa.
To zogale na nawa? Gashi ai kai sun ɗauke ka mahaukaci. Da ka nuna musu kalar naka haukan da yanzu ka zo kana gaya min abin da ya kamata kai musu.
Kawai ka bar su. Ni fa ka san da cewa duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha, amma wallahi ba yadda Alhu zai iya yi da ni. Dole ya ganni ya ƙyale ni wallahi.
Na sani na amma ka san maganin biri ai karan maguza. Kai kanka ka san a nan ai an yaga maka ko?
Kai wallahi banza ne wallahi, kai da an yi magana sai ka zare ƙarfi wallahi. Allah kai banza ne. Allah ba Allah ka tashi.
Anas kenan. Ka yi haƙuri, dama ai ba wani abu zan maka ba, kawai dai ya kamata ka gane.
Tashi mu tafi da Allah.
Anas, ni ka zo ka ce za mu yi magana, kuma amma ka zo ka sa ni a gaba ka tsare ni da ido kana kallo na. In fa ka san abin da za ka faɗa baka shirya gaya mini ba, ina fa da abin da ya fi haka muhimmanci.
Mama, a shi dama akwai abin da ya fi ni muhimmanci a rayuwarki? Na ɗauka cewa kwana biyun da na yi kewarki ke ma a wurinki haka ne. Ashe ba haka ba ne ba. A da na san da cewa mama tana sona, tana ƙaunata, tana son kasancewa da ni, kuma tana son ta ji matsalolina ta magance min su. Amma a yanzu gaba ɗaya ba haka ba ne. Tun da nake a rayuwata ban taɓa sa wani abu mai muhimmanci a zuciyata kamar yadda na saka ki ba. Hasali ma ƙofofin zuciyata a rufe suke.
Ke ce kika buɗe ta da daɗaɗɗen kalamanki. Amma yanzu kin ce ban da muhimmanci?
Dakata ka ji Anas. Ni fa ka san ba haka nake ba, duk abin da ka gani a gare ni a yanzu.
To shikenan. Ki zauna in dai kin yarda cewa ni da ke abokan rayuwar juna ne.
Kaga, ni fa ko na zauna, matuƙar ba za ka canja ba daga halin da kake, zan tashi.
Mama, ke ce farin cikin da nake tattali. Ke ce mafarkin da nake son Allah ya tabbatar mu. Ki faɗa min ko menene, ko ya kike son in kasance, na miki alƙawarin zan kasance.
Ai ka fi kowa sanin abin da nake so.
Mama, na miki alƙawarin cewa daga yau na daina duk wani abu da kika san ina yi.
Ka tabbata wannan magana ce mai yiwuwa a gare ka?
Na tabbata mai yiwuwa ce. To menene a duniya wanda soyayyar ki ba za ta canza min ba? Zan kasance yadda kike so na.
Ina fatan ba yaudara ta kake ba.
Ya kamata a ce yau in ga murmushin mama.
Ba za a yi ba.
Ni dai na san da cewa mama ta tana sona kuma za ta iya min abin da ya fi ma murmushi.
Haba Anas, dan ka san Allah ya jarabce ni da soyayyar ka shi yasa kake ta wahalar da ni.
Kinga, na fice na daina kuma na daina. Hmm? Hmm?
Anas, kana bani tsoro Allah, soyayyar ka tana saka ni cikin wani hali.
Duk mama, ni dai na ce miki na daina kuma na daina finally finally. Sannan kuma ina son in gaya miki cewa yau zan kwana a gidan nan, duk wani ɓarawon da ya zo ni zan kashe shi da hannuna.
Ai ba wani barawo a cikin gidan nan, bancin ka riga ka kashe shi.
Mama ta ta kaina.
Anas na wani.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
A'a. Ana jiya da sanyin safen nan?
An da zuwa. An da zuwa.
Wallahi kuwa.
Ya gida.
Yau, lafiya ƙalau.
Zo ki zauna mu.
A'a, ni dai ban na ana. Lalle wannan soyayyar naku daban ne. Duk safe sai an duba juna?
Inda ke da mutuwa ai a nan ya kwana.
A'a, lalle abu yayi kyau. Ni fa haka nake son ganin masoya suna kula da junansu ta yanda ya kamata. Shi ke nuna wa sun damu da juna.
Kane ka.
Kin ga test ɗin mu ƙarfe 8:30 ne. Kuma kin ga yanzu sauran minti 40 ko muke da shi, ya kamata ki hanzarta ki shirya mata.
Na ma gama, bari in je in ɗau jaka na wanki.
To dan Allah.
Kinga, kar fa ki tafi ki bar mun kanki da yunwa.
Kar ka damu, ka san bana cika cin abinci da yawa da safe.
Ki sauri dan Allah mama.
Ok ta. Zauna to ki ɗan haɗa mana ki ma ki karɓa.
Ke dai.
Ki saurayi ka fito.
Mahasada sai dai su mutu. Mama da Anas da shan Allah.
Anas, ya kamata ka gane gabar mu da kai ta wucin gadi ce. Domin ni da kai ba wanda ya ma wani laifi. Idan kana magana akan halinka ne, na tabbatar da ƙawata za ta canza ka. Idan kuma bata canza ka ba, soyayya ta zai canza ka. Ni dai abin da zan gaya maka shine ka riƙe ta amana, don na fuskanci kana son ta. Kawai daman damuwa ta ina tunanin ko yaudarar ta za ka yi.
Yau kike faɗa wannan da bakin ki?
Ƙwarai kuwa, ina son mama ƙwarai da gaske. Ina son duk abin da take so. Kawai ina kishi ne da mutum ina tabbatar da wannan mutumin zai cutar da ita ko ma waye shi.
Mu tafi ko?
Mu je?
Ranka ya daɗe, za mu barka a nan ko?
Ya kamata ki bani a nan saboda kin san jiya ne kin hana da bacci.
Ta. Sai ka koma ka je ka kwanta ka ci gaba da barcin naka sai kai mafarki na.
Ummi, sai ki kula mun da mama ko?
Kar ka samu damuwa.
Bari sai an jima.
Can ya kwana?
A can ya kwana.
Kin ga Ummi, ba na son sharri ko mutum ya dinga faɗa abin da bai faru ba.
Haba, kai ma ka san ba zan maka ƙarya ba. To in ba kai ba, me abin tada hankali a cikin wannan magana? Ka gani fa ban nuna musu rashin amincewa na akan maganan ba. Nuna musu ne sun yi daidai akan abin da suka aikata, tunda abin da suka so wa kansu kenan.
Kina ganin abin da kika ya dace kenan? Ki zauna ki zira musu ido su aikata abin da ke kanki kin san cewa kuskure ne? Ina son ki sani, imanin ɗayan mu ba zai taɓa cika ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar baya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Idan har kin yarda cewa zamana da ke alkhairi ne, me yasa ba ka san mama ta kasance tare da ni?
Saboda ina son ka. Kuma bana ƙaunar abin da zai raba ni da kai. Kuma kai ma bai kamata ka rufe idanunka ba. Shikenan dan ina son ta da alkhairi sai jan tallata mata soyayyarka? Ba zan iya ba.
Ummi, matuƙar mutum yana son ka da gaskiya, ya kamata ya kishin ka har akan bautar Allah. Kuma bai kamata ya zira maka ido ka aikata abin da yake fasikanci ba ne ba, matuƙar shi ma ba fasiki ba ne ba. Idan ku har ya kasance fasiki ne, to zama da shi ba shi da wani alheri, ya kamata ka rabu da shi.
Salahu, duk zuciyar da ta kamu da kurman soyayya ba ta iya tantance wa'annan abubuwan. Ya kamata ka sani zuciyata kai kaɗai take kallo, ba ta kallon kowa. Ya kamata ka fahimci cewa ba ita ce bana so da alkhairi ba, kai ne bana so ta samu, kuma kai ma bana so ka so ta har abada.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
An ta biba. Dama na ce ɗan abincin nan zai samu dai.
Abinci?
Wallahi anti, yunwa nake ji wallahi.
Ai akwai abinci a kicin, ko in ɗebo maka?
A to Allah saka da alkhairi. Allah bar zumunci, Allah ji kan iyaye. Bar zumunci anti.
Dibi kujiba kujiba duk da muke ta mu tabbatar da mun haɗa magana kuɗin makarantarki. Don Allah kada ki ba mu kunya.
Kai ki wani damu kanki umma na. Insha Allah zan yi abin da kike so.
Ummi, hakan shine fatana, domin ilimin ɗiya mace yana da matuƙar amfani wurin ta da wurin 'ya'yanta. Duk macen da bata da ilimi za ta ga rayuwarta ta zama wata iri, bata cika ba. Ba za ta taɓa jin daɗin ta ba kamar yadda ya kamata a ce ta ji. Don haka ki mai da hankali don Allah Ummi, kin ji?
Kake damu umma, insha Allah. Ni dai fata na kawai ki ta min addu'a, insha Allah zan yi abin da kike so. Mama na kina haɗa kansu.
Ni wani ina haɗa kanta. Da yanzu ilimin gare ni, da yanzu ni kin ga wata babbar kusa ce a cikin gwamnati ko? Ko wata ƙungiyar mata ina ba da gudunmuwa ni ma. To ba ilimi. Sai da gawayi.
Kar ki wani damu kanki, insha Allah ni zan zama miki haka.
To Allah ya amince, Allah ya miki albarka. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum. Sallau? Ya kwana biyu. Kwana biyu ban ganka ba, shin lafiya ko baka zo ka kara min karatu ba? Sallau, magana fa nake maka. Shin wani abu ne ya faru?
Yanzu na fahimci duk irin gaskiyar da kike gaya min. Yanzu na fahimci cewa ke ce masoyar da ya dace a ce na so. Don haka yanzu na shirya zan karɓi soyayyarki. Kuma na miki alƙawarin zan so ki kamar yadda kike so na.
Ni kuma yanzu ba zan iya karɓar soyayyanka ba.
Saboda me?
Saboda kana suna ne ba wai dan na cancanci ka so ne ba, a'a kana suna ne dan ka rasa wata.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ina son ki har cikin raina.
Haka ne. Ba zan taɓa amincewa da abin da zaka gaya min a yanzu ba, har sai ka je gida ka yi tunani, ka auna ni a ma'auni, shin na dace ka yi soyayya da ni?
Ko kuma na da good qualities ɗin da za ka yi soyayya da ni? In ka yanke shawara, ni ko da yaushe a shirye nake karɓi soyayyanka.
Sanin cewa kina da irin good qualities ɗin da nake nema, shi yasa na amince miki a yanzu.
Ba zan taɓa yarda da kai ba.